Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau na zo da wata 'yan magana ne, domin dai ina ganin magana dai tana ɗan ci min tuwo a ƙwarya. To zan iya cewa wasu sun riga sun sani, daman mutane sai ana yi ana tunatar da su. Ka sani ne, amma kuma dole sai da tunatarwa. Wani abu ne yake bani mamaki. Wani abu ba komai ba ne illa mata 'yan uwana, ko in ce uwar gida. Mun sani kishi kusan kamar dole ne. Ba za mu ce dole ba, amma kuma kusan duk macen da take son mijinta dole za ta yi kishin shi a kowane irin yanayi kuwa. Shi yasa ka ji wasu suna cewa kishiya ko da ta beban roba ce aka kawo miki, kishiya ce. To abin da nake son faɗi a nan shine ina son in jan hankali a jan hankali da nake so in yi gare ku shine uwar gida. Wannan ma abu, wannan bidiyon musamman naki ne. Uwar gida, ina so ki san wani abu. Idan mijinki ya ce zai ƙara aure, ba wai yana nufin cewa ya daina ƙaunar ki ba ne, ko kuma a'a, zai ƙara aure ne saboda ya tozarta ki ko ya ci miki mutunci. Ba haka ba ne. Saboda wani abu da na fahimta shine ba matan kaɗai ba, sai ki ga, ko sai in ce sai ku ga hadda iyayenmu mata. Wai a lokacin da yaro ya taso ya ce zai ƙara aure, sai a fara tambayar shi, me matarka ta yi maka? Ta maka wani abu ne? Tana maka laifi ne? Kaza. Wa'annan tambayan kamar sai nan kamar duk ba su dace ba. Saboda shi dai wannan abu kusan lokaci ne, ƙaddara ce ga wanda Allah ya ƙaddara mawa. Wani namijin tabbas za ga ya fara rayuwar shi da mace ɗaya tun auren. Sai ka ga wani namijin ya fara da mata ɗaya kuma ƙarshen ta ba zai taɓa ƙara ba, wallahi ƙarshen ta har ƙarshen rayuwar shi. To shi ma haka Allah ya tsara mai. Wanda kuma Allah ya rubuta sai ya yi ɗayan nan, ya yi biyun nan, ya yi uku nan, ya yi huɗun nan, sai ya yi su, saboda rubutacce ne a rayuwar shi. To don Allah ina so mu sani, yin ƙarin auren ɗa namiji ba yana nufin cewa fa ya daina ƙaunarki ba ne, ya daina son ki kwata-kwata. Yana bijirowa ne, ƙaddara ne, bijirowa yake yi. Idan Allah ya ƙaddarta, wallahi ko bai da niyya, akwai namiji ma da zai yi auren wallahi kwata-kwata babu lissafin haɗa mata biyu a gida ko uku ko sama da haka. Amma sai ki ga idan Allah ya tashi rubutuwa, tashi ƙaddaro mai haka, sai ya haɗa shi da wadda yake ganin da cewa fa ya haɗa da ita kuma yana jin ba zai iya rayuwa idan ba ya mallake ta ba, ba wani ikon Allah ba. Kawai dai sai ya je yana ra'ayin da ya mallake ta, tunda an san tunda ya zama komai hukunci ne na Ubangiji. To don Allah ina son mu san wannan. Mu daina, to Allah dai ya kyauta. Iyaka dai mu sani cewa ƙarin auren ɗa namiji ba yana nufin cewa ya daina ƙaunar ki ba ne, ke a matsayin ki na uwar gida. Ki fara tuno shekarun da muka ɗauka muna soyayya, yanzu ke na tafi a banza, ko kuma kenan yanzu har ya daina gani na da mutunci da daraja, wata yake so. A cire magana yanzu halayya ba ana magana ma a je cewa ke mata arziki ce. To idan namijinki ya ce zai ƙara aure, ƴan uwata, ba fa yana nufin ya daina ƙaunar ki ba ne. Dan Allah mu rinƙa sassauta ma rayuwar mu. Wallahi mun san kishi wajibi ne. Dole ki kishin abin da kike so. Amma fa in kina da masu baki shawara, abin da Allah ya halatta ya halasta shi, babu wanda ya isa kuma ya haramta shi. To idan har ya zama haka, to abu ya fi ƙarfin ki kenan, dole sai ka miƙa wuya kawai.